هذا أصل معلومات.
معلومات في الكمبيوتر.
في مهمته للشبكات.
كي تتغشى كي
إن لم تعلم عن كمبيوتر
شيئا أبدا لا تتعلم.
في الحاسوب سوف
Bayan mun nuna yadda ake wiring e-bike, Muka ce wata ran a rashin wutan nan mutum yana buƙatan yadda zai cajin e-bike da solar panel ba tare da generator ko wutan NEPA ba.
هيا.
عبر الشبكة
Idan ka zo, ya za ka yi? Abin da ya shafi solar mun riga mun karanta shi a takardu na solar, mun yi practical tun ba yau ba, tun kafin Duk wanda bai san yadda ake haɗawa ba sai je duba wancan bidiyoyin ko ya karanta.
فتوى العالم سوف
Mun riga mun gama. Yau wasu bayanai za mu yi, muka ce data sheet na solar da yadda ake cajin e-bike da allon solar. Kowane irin kayan wuta yana da abin da ake cewa data sheet, wanda za ka shiga ka samu bayanansa gaba ɗaya. In ka shiga ciki za ka samu bayanai ko data sheet, ko kuma in wani abu ne wanda bai da data sheet, za a manna a jikin, ana kiransa name plate, a jikin janareto ne, a jikin injin ne, a jikin wani abun. Ka dubi gefen wani abu na dalma an manna, dukka bayanansa an rubuta a jiki da yadda yake aiki, da voltage ɗinsa da frequency sa. Ko dai akwai data sheet nasa wanda an riga an haɗa kayan ya zo, ko kuma in babu za ka shiga intanet ka ce data sheet na solar panel, solar wani iri ne, ga model nasa. Wannan muna da model type nasa 0E340B. In ka ce data sheet na wannan panel ɗin na kamfani kaza, kawai za a kawo ma bayanan nan. Idan wannan panel ɗin ne kake buƙatar data sheet nasa, ka ɗauko, amma duk ya goge, rana ya koda shi, shi yasa na sa wannan. Ga sunan kamfanin ya goge. Wani abu tek haka, idan ka sa shi, ka sa model number, gaba ɗaya zai kawo maka.
على قناة اليوتيوب.
Ko kuma abin yana da name plate a jikinsa abin ne, in ka sa model nasa, ka sa sunan, ka ce name plate na abu kaza, zai kama bayani. Daga farko sola dai an riga an sani, duk wanda bai san kan wannan ba, da yawa suna haɗa sola suna karambani, su je su ɓata kuɗin mutane, wani ya haɗa a gidansa, wani ya yi kaza, kwana 2 yana ta complain, baya caji, baya isa na, baya kaza. In ba da karatu kake ba, ba yadda za a yi ka haɗa mai kyau. Wani haɗa sola ya ɗauka kawai ka kawo allon sola, shikenan, ka samu igiyansa guda biyu, ɗaya ja ɗaya baki, ka kawo batir kawai ka ɗaura a kai, ko kuma ka kawo charge controller. Ya ɗauka ai abu mai sauƙi ne, ka sa charge controller, sai ka ɗauki charge controller ka ɗaura kan batir, ka sa igiyan sola, shikenan ka gama haɗa sola. Idan inverter ne, ka zo ka ɗaura kan batir. Wannan ba shi ake cewa haɗa sola ba, wannan ko ba a faɗa ma ba za ka yi. Ga inda ake sa globe, an nuna ma tambarin globe. Ga wajen da ake sa batir, an nuna ma hoton batir. Ga inda za ka sa allon sola, ga kuma solar input za ka iya sawa ta nan. Nan USB inda za ka ɗauki 5 volt kai cajin waya ko wani abu. Nan kuma ya kunna ma display, abin seti. Ko ba a faɗa ma ba, kawai za ka iya haɗawa. In ka ɗauki wannan charge controller ma haka, gashi nan inda aka ce ma solar, za ka soka solar a nan mai kai. Ga batir, za ka soka batir 12 volt DC, inda za ka ɗauki voltage 12 volt, 5 volt DC, inda za ka ɗauki 5 volt. Gashi nan charge controller, an ce ma charge, yana caji batir, load, abin da ka ɗauka a jiki. Duk wannan mai sauƙi ne. Ga kuma na ma abin nan wanda ba digital ba, analog nashi, ko kuma wanda ake cewa manual, wayansa huɗu. Wannan jan shine common, solar ma shi zai ɗauka, batir ma shi zai ɗauka, load ma shi zai ɗauka. Sannan a ce ma wannan na batir, wannan na solar, wannan na load, zai dinga kunna ma wutan nan. Duk abu ne mai sauƙi. To ya menene matsalar? Idan baka san abin da yake bayan nan ba, baka san kayan wuta da ma'anan wayannan abubuwan ba, za ka yi ta haɗa wa mutane sola, kana yin kuskure, ba zai ishe su ba, ba zai ɗauki load nasu ba, su kashe kuɗinsu, ya ɓata musu abubuwa da yawa zai ta faruwa. Ko kuma za ka je ka ɓata allon solan, ko kuma za ka ce zai ɗauki abu kaza, in ka haɗa sai ka ga ba zai ɗauka ba. To wayannan bayanan za mu yi a taƙaice. Panel ɗin da na yi amfani da shi yanzu namu, na ce bayan gashi nan 20 watt ne, amma bayanan nasa ya Gashi nan, Oval Engineering sunan kamfanin ko kamfanin. Ga model ɗin, ga model type ɗin wanda na rubuta, gashi nan. To ga wayannan, shine data sheet ɗin. Ga data sheet ɗin a bayan allon solan kenan. Duk wannan bayanan in baka san shi ba, baka isa ka haɗa allon sola mai kyau ba, baka isa ka haɗa panel mai kyau yayi wa mutum aiki ba. Na farko an rubuta rated maximum power, rated maximum power, sai aka sa a bracket aka ce P max, P max 230, 240 W. Ma'anarsa rated maximum power, asali power da wannan solan zai iya baka. Muka ce wannan yanzu 20 watt ne, 20 watt. Wani solan za a ce ma 10 watt, ƙasa da wannan, wani ma 5 watt irin na cajin waya, wani ma kai 1 watt. Akwai ma wanda bai kai ma watt 1 ba daga cikin solar panel. Watt ɗin nan muka ce menene? Shine asalin
على قناة اليوتيوب.
سمينا شبكة كمبيوتر.
شارك فيها كي تزداد.
شكرا شكرا يا بابا.
من علمنا علم
ولا في مدرسة
القرآن والقرآن.
نحن الآن
لو
والإنبات كيف تركب؟
في البيت أو تحت.
قبل أوان آن القادم.
سوف نضيف إلى
وعناصره
Electricity.
هذا.
Yanzu wannan panel ne ɗan ƙarami wanda yake cajin wannan abun, kwata-kwata ma 0.5 watt, rabin watt, rabin watt. Akwai mai watt 300 da wani abu, akwai mai watt 500, akwai mai watt 100, akwai mai watt 80. In ka ga watt ɗin nan ya yi yawa, to wutan solan yana da yawa, zai iya kunna ma abubuwa da yawa, shine ƙarfin. To da farko aka ce rated maximum power, P maximum, ma'ana power mafi girma, ƙarfin wuta mafi girma da allon solan nan yake cirewa 340 watt, 340. Wasu da yawa za a zo a cuce su, sai a ce ai wannan ma na da ne, asalinsa kana ganin ƙarami amma watt 50 ne. Kawai mutum an faɗa mar haka zai siya, a ce ma ai na da ne, watt 50 ne, bature kuma ya ce 20 watt, ko kuma za a ce ma watt 20 ne amma ya fi watt 50 ma ƙarfi. Kawai mutum ya rena ma wayo, amma in ka yi karatu kana duba, gashi nan bai goge ba, 20 W, 20 watt, 20 watt. Wani zai cuce ka ya ce ai wannan ya kai watt 40 ma, ya kai watt 50 ma, sai ya sayar ma. To watt ɗin kawai abin da bature ya rubuta, ko kuma za a ce ma eh, watt 340 ne wannan, amma asalin ƙarfinsa ya kai watt 500. Wannan in ka yadda ka zama mahaukaci. An ce ma watt 440 baturen da ya yi abin ya rubuta, kuma sai mai sayarwa ya ce ma 440 ne, amma kuma asalinsa ya kai 500 ma, saboda wannan garanti ne, na da ne kaza, sai a yi ma ƙarya. To abin da kawai yake rubuce a jikin nan sai dai a rage, bature sai dai ya rage, ba wani ƙarawa. In ma ƙara ne, akwai wanda za mu faɗa ɗan kaɗan yake ƙara, tolerance da muke faɗa. To in ka ga watt ɗin ya yi yawa, solan nan yana cire wuta da yawa. Na biyu fa, power tolerance range. Power tolerance range aka ce 0 to 0 to plus 5 watt. Yanzu da aka ce ma watt 340 ɗin nan, aka ce tolerance akwai abin da zai iya karuwa na plus ba minus ba, plus 5 watt, zai iya karuwa da watt 5, zai iya zama 345, amma ko 350 ba zai zama ba. Duk yadda ka je ka auna shi kai wannan, ba zai wuce 440 ko 345. An ce ma plus 5 watt, plus 5 watt, 0 to 5 watt, ko kuma zai zama da 41, da 42, da 43, da 4, ba zai wuce da 45 ba. Wannan me yake nufi? Open circuit voltage. Za ka ga a bayan allon sola an rubuta open circuit voltage, sai a sa bracket, sai aka ce VOC. Nan ɗin nan voltage, open circuit voltage, open circuit voltage, V open circuit voltage, open circuit. Amma ka tashi karanta za ka ce open circuit voltage, open circuit voltage. Lokacin da solan ba a ɗaura masa komai ba a jikinsa, idan da zan ɗauko mita na yanzu, solan nan haka ba a ɗaura komai ba, mu kaddara wannan shi muke auna. In na sa, in na kunna mita na, na kai sa kan DC, na zo na ɗaura negative da positive a kai, sai ya bani menene? 146.80, 46.80 volt.
Ya nuna min voltage 47 saura ɗigo 20. Wannan lokacin da ba a ɗaura mar komai ba, open, a buɗe yake, wayansa ɗin a buɗe, ba a ɗaura a jikin komai ba. Kana ganin haka, idan ka auna za a ce zai baka voltage 46 da ɗigo 80. To kasa fa, peak voltage aka ce, amma lokacin da aka rubuta ma haka, kar ka ɗauka ba hakan zai ta baka. Akwai peak voltage, lokacin da za ka ɗauki voltage a jikinsa bai sai baka wannan duka ba, sai aka rubuta ma nan peak voltage, B maximum power. In lokacin da aka ɗaura mar load, aka zo aka sa mar keke, aka sa mar wuta, aka sa wani abu, sai ya koma 38. Daga 46 nan zai zubar da shida da wani abu ko bakwai, sai ya koma 37. Kuma shine asalin voltage ɗin da zai iya baka. Kar ka ga wannan lokacin a buɗe ne, ba zai baka ba. Akwai a jikinsa amma ba zai baka ba. Kamar kai ne ƙarfinka zai iya, idan ka dage za ka iya ɗaukar misali a ce ruwa drum ɗaya misali, amma sai a ce ma amma kar ka ɗauka, saboda in ka ce za ka ɗauka ɗin zai kama matsala. Za ka iya tsayawa a tsaye ka wuni idan ta kama, amma kuma kar ka yi hakan, zai iya kama matsala. To peak voltage shine voltage da zai iya baka, ba zai iya baka dukkan nan da kake gani ba, 46. Amma dan ka'ida bature zai rubuta, zai ce lokacin da kake gani a buɗe baka sa load ba 46, kana ɗaura mar load zai sauka 18. Kamar wannan yanzu muna cajin batir mai voltage 12 da shi, amma open circuit ɗin voltage nasa 19 ne zuwa 20, 19 zuwa 20, amma kana ɗaura mar load zai sauka ya zama 16 ko 15. Sai mai short circuit current, short circuit current, ISC, short circuit current, short circuit current. Ko ba a rubuta wannan ba, kana kallon haka a jikin allon sola ka san short circuit current ake nufi. Aka ce ma current amp ɗin kenan, amp ɗin caji da allon solan nan zai baka 9.38 amp, 9.38 amp, kusan amp 10 ko kuma amp 9 da rabi zai baka. Amp 9 da rabi ba ƙaramin wuta ba ne wanda za ka yi caji da shi. Amma a lokacin da yake short circuit current, short circuit current, lokacin current ɗin yanzu na ɗauko mitan nan yana iya auna 10 amp, mita na yana iya auna 10 amp, sai in cire jan nan, sai in sa a nan, za ku ga zai canza mun zuwa a auna current. Yawa, gashi ya canza. Idan na ɗauko wannan panel ɗin sai yanzu in ɗaura, tunda an ce tara da wani abu, wannan kuma yana auna 10, ba zan yi tsoron ƙona ba. Ina zuwa ina jona sai ya nuna mun tara da wani abu. Amma in ya kai sama da 10 ina jona zai ƙone. Shi yasa ake cewa kar ka yi karambanin gwada amp da mita in baka san kan shi ba. To aka ce yana bada nawa? 9.37. Amma peak current, IMP, peak current, maximum power current, maximum peak current kai, maximum peak current. Nan fa maximum peak voltage, maximum peak current. Current ɗin da asali kuma ka ɗaura abu a nan an ce ma tara, to kar ka ɗauka tara ɗin duka zai baka. Kana ɗaura mar batir ko wani abu zai koma 8.88, 8.88 amp, 8.88 amp, ya zubar ma kusan amp ɗaya. Ka san da haka. Wanda bai sani ba kai zai je ce gashi nan ashe ƙarya ne, an ce min 9 amp ne, amma kuma da na zo na sa abu sai na ga 8 yake nunawa. A memory ma akwai masu faɗan haka. Ya je ya sayi memory, an rubuta ma 8 gig a jiki, ka zo ka sa waya ko kwamfuta sai ya nuna ma 7.2 kaza, sai ya ce kaga ƙarya suka yi, an ce 8 gig ne amma kuma ya nuna min 7 point. To kai ne jahili, shi yasa. Ba ƙarya suka yi ba, 8 gig ne a asalinsa, asalinsa 8 gig. To amma lokacin da ka sa a cikin waya ko kwamfuta, memorin da kansa kafin ya kunnu ɗin sai ya kunna kansa da wasu abubuwa zai ɗauki. Yanzu ka samu memory sabo ka sa a jikin waya, kana cirewa sai ka ga ya creating ɗin folder da kansa, ya sa ma wasu abubuwa na jikin wayan. To wannan abubuwan da ya sa ma ɗin akwai gig ɗin da ya ɗauka a jiki ko megabyte, don haka ba zai nuna ma 8 gig ba. Idan ka sayi 4 gig, in ka sa waya ba zai nuna ma 4 gig ba, zai nuna ma 3 point. In ka sayi 2 gig, in ka sa waya zai nuna ma 1 point. Me ya faru? In ka san kan wannan kai ba za ka yi magana ba ma. Wanda bai sani ba ba zai ce an cuce shi, bature ya yi ƙarya, an yi kaza, ba ƙarya ba ne. A nan an ce ma 9.38 amp, aka ce ma Short circuit current, in baka san ma'anansa ba, ka je ka sani. Amma in ya zo peak current fa, IMP zai baka 8.88. Kar ka damu. Sai a zo abu na gaba, za mu zo kan maximum. Nan kuma suna ƙarƙashin nan, duk a ƙarƙashin abin nan a bayan suke. Maximum system shine max system. Maximum system, idan kana so ka haɗa allon sola da yawa a waje ɗaya, ka samu voltage da yawa, muka ce idan in series za ka haɗa. Yanzu wannan 40 da 38 da aka faɗa, in ka haɗa in series zai baka 70 da nawa? 70. In ka haɗa guda biyu zai baka 76. In ka sake ƙara guda ɗaya zai zama 90 da wani abu. Haka zai ta tafiya. Za a ce to kar ya wuce voltage 1000. In ya wuce voltage 1000 za ka ɓata allon, za ka ji masa ciwo. Idan ka kawo kamar allon sola kamar guda 21 irin wannan ka haɗa, zai baka voltage 1000. In ka haɗa in series sai a ce ya isa. Kar ka haɗa 25, 30, 30 da kaza in series, zai kawo musu matsala. Maximum kar ya wuce voltage 1000. Nan fa maximum series fuse rating, maximum series fuse rating, fuse ɗin da ya kamata a jona a jikin wannan allon solan idan ana so a sa fuse don kar ya ɓata wani abu, to maximum nashi kar ya wuce 15 amp. 15 amp, in ya wuce 15 amp akwai matsala. Kar ya wuce 15 amp fuse ɗin da za a sa. In matsala ya faru kawai sai ya yanke. Nan fa dimension, dimension faɗin allon solan, za a ce ma faɗinsa nan kaza ne, nan kaza, 195, 1956 by 992 by 40. Allon solan yanzu kamar wannan, wani allon za ka ga yana da tsayi a haka, wani kuma faɗi yake da shi, wani faɗin da tsayin duk ɗaya, wannan kuma tsayin da faɗin daban. Wannan shi ake nuna maka. Wannan duk za ka same su a ina? A bayan data sheet. Nan kuma dama an san direct ne a ciki da wannan abin nan, ga data sheet ɗin. Duk wanda ya san bayanan da yake nan kuma ya san kayan wuta, in aka zo aka ce ka haɗa mana sola, ba zai karambani kawai ya ce ka sayi abu kaza kaza a haɗa ba, sai ya karanta wayannan duka na sola, sannan ya karanta abubuwan kayan wutan, kowane irin kayan wuta na gida. In globe ne, in ka kalli bayan suna rubuta, in fanka ne za a rubuta, in TV ne, in waya ne, duk sai ya je ya duba. Daidai da kyamarar nan zai je duba, zai ce wannan watt kaza yake ci, voltage kaza, sannan tukun zai zo ya ce to ka sayi panel kaza, shine zai ma aiki kaza. Amma wanda bai sani ba fa, akan hanya kawai zai je haɗa mutane, a zo a yi ta shan wahala. Wannan shine data sheet. Haɗa sola kamar yadda na faɗa, ba sai mun tsaya mun haɗa ba, mun riga mun yi bidiyon sa, mun riga mun yi a tutorial ƙanana, mun riga mun yi ko abin nan bidiyon sa na practical, mun yi na theory, duk mun riga mun yi. Wanda yake YouTube ya je ya gani a YouTube in yana so. In kana da su a waya ko wani abu ka kalla ya za ka yi ka haɗa yanayinsa, ire-irensa. Wannan muka ce mono, akwai menene, akwai poly, akwai thin film, duk mun yi bayanin su a ciki da yanayin batir. Charge controller ma muka ce akwai digital wanda yake nuna lamba, akwai wanda ba digital ba, irin na da baya nuna komai. Akwai ma wanda yana da ƙarfi amma ba na zamani ba ne, wanda ake yin sa don wani special purpose na musamman. To yanzu me muke so mu yi? Yawwa, idan kana so ka gane, yanzu an ce ma wannan 20 watt, 20 watt. To ina so in gane yanzu amp nawa ne abin, gashi ya goge, amp nawa ne ban sani ba. 20 watt, voltage nashi kuma 21, 21 idan open circuit ne, ko kuma mu ce 19 volt, 20 watt. Akwai abin da ake cewa Ohm's law, wanda kwanaki muka yi, mutum zai buga. Za a ce in kana so ka gane current, in kana so ka gane current ɗin wannan, tun da yanzu a goge yake, sai na samu voltage nasa 20, na samu voltage nasa 20, na samu watt nasa kai 20, na samu voltage nasa 19. Idan ka ce V times I equal to, za a ce ma P. Idan ka zo ka ce P over I, zai zama V over V kai, zai zama I. Me ake nufi da V? In ka yi karatu ko a karatunmu na baya ka sani me muka ce voltage. Idan aka ce ma I, ka san current. Idan aka ce ma P, ka san power.
Misali mu ce 1.2.
قبل أوان العام القادم.
سوف نضيف إلى
وعناصره.
19 times 1.2.
هذا أصل معلومات.
معلومات في الكمبيوتر.
في معهد للشبكات.
كي تتقدم كي
Yawwa, duk da baya kai 1.2 ko kuma mu ce 1.1 misali.
سوف.
Voltage so current, sai ya bamu menene? Ya bamu a 20 watt, 20.9 watt. Yanzu ni ina so, na san watt nashi 20 ne, na san voltage nashi 19, to amma ban san current din ba. Sai a ce to ka ɗauki P. Menene P? Power. Power din muka ce 20 watt, power sa 20 watt. Sai a ce over V, ka raba shi akan V. Sai in ce over, divide by kenan. V din ba na ce 19 ne, sai ya nuna mun ne 1.052, 1.052. Kawai kamar 1.1. In ka buga wannan duka, kamar ka ce 1.1. Wannan kuma panel ɗin, sai ka ce a mutum ka yi karatu wuta, 19 volt ne, 21 ne, amp nasa kuma baya wuce ɗigo amp 1.1, milli amp 1100, baya wuce milli amp 1100. Idan wannan kake so ka buga, an ce ma misali watt nasa nawa? 340. Na riga na san watt nasa 340. Sai in ce divide by ina voltage nasa da zai iya bayarwa, muka ce 38.30, 38.30. Sai ya ce mai 8.8. Duba wanda muka ce zai ba 8.88 amp, gashi nan 8.87. To me yasa bai ce 8 ba? Bature zai ce duk kirgin da kaga an maka irin wannan 1 da 2 da 3 da yawa a maths, sai ya kaga ya wuce 5, to ka ɗauke sa ko 10 ma yayi. In dai ya wuce 5, ya je 6, 7, tun da ya je 7, sai in ƙara masa ya je 10, sai ya zama 8. 8.88, 8.88 amp. Haka za ka samu in ka iya Ohm's law. To abu na gaba wanda dan shi muka yi karatun ma, ina da wannan panel ɗin, muka ce amp ɗaya, amp ɗaya. Ni kuma ina da keke e-bike kamar wanda ran nan muka haɗa ko muka kawo muka yi wannan, muka ce nawa ne voltage ɗin da yake buƙata? Voltage nasa, voltage nawa ne a jikinsa muka ce? Muka ce 24 volt, yana da 24 volt. Wannan panel ɗin kuma voltage nawa muka ce? Eh, 19, amma kuma an yi sa ne don yi cajin batir mai voltage 12. Voltage ɗin 19 ne, amma kuma yana cajin batir guda ɗaya ne mai voltage 12. Ni kuma yanzu batir nawa na haɗa in series a nan? Batir biyu na haɗa ya ban 24 volt. Wannan kuma an yi sa don ya caja batir nawa? Batir ɗaya. Yanzu in kana so ka caja e-bike ɗin ran nan ɗin nan, sai ka samu panel guda biyu, panel guda biyu, sai ka haɗa su in series ko in parallel? Za ka haɗa su in series. Ka kama bakin wannan, ka haɗa da jan wancan, sai ka kawo jan wancan da bakin nan ka haɗa, zai baka 24 volt. Zai ba da wajen voltage asalinsa 30 da wani abu, amma 24 ne. Sai ka je ka ɗaura jikin e-bike naka, sai ya yi maka caji. To ni yanzu ba ni da panel guda biyu, panel ɗina ɗaya ne, panel ɗina ɗaya ne, kuma ina so in caza keke mai batir 24, voltage 24. Wannan kuma bature ya yi sa don a yi cajin batir mai 12. Ya zan yi? In ka duba Ohm's law, za a ce ma duk lokacin da voltage, in kana son current, in kana son voltage ya yi yawa, sai ka rage current ɗin, voltage zai karu. In kana son current ya karu, dole ka rage voltage ɗin, current ya karu, dole za ka bar ɗaya. In kana son ɗaya, dole za ka bar ɗaya. Kamar yanzu karatun da kake zaune kana yin nan, idan har kana so ka samu ilimi, dole za ka haƙura da zaman banza da iskanci da bin yara wargazazzu nan da bin sace-sace. Dole za ka zo makaranta ka zauna ka wuni ka bata lokaci, sai ka samu ilimi. Idan kuma ka ce kai kuɗi kake so, iskanci, sata kake so, yawo kake so, to dole ka bar ilimi, dole ka yi biyun ɗaya. In ka ce aljanna kake so, dole ka yarda ka bar duniya. In dai aljanna kake so, sai ka haƙura da duniya da shirmenta. Idan kuma ka ce kai duniya kake so, to in kai wasa za ka rasa aljanna ka shiga wuta. In ka ce kuɗi Kake so, sai ka sha wahala, ka yadda ba bacci, ba hutu, ba kaza. In kuma hutu kake so, sai ka haƙura da kuɗi. To haka duk lokacin da ni yanzu ina son menene? Voltage da yawa, voltage 24 nake so. Ina da amp, milliamp 1000 a nan, milliamp 1000, voltage 12. Sai nake son voltage 24 a jikin 12 ɗin, ina son 24. To ya zan yi? Sai a ce to milliamp 1000 da yake nan, 1100 muka ce, milliamp 1100, 1100, dole ka raba shi kashi biyu. Tun da yanzu wannan voltage nawa ne? Voltage 12. Kana son voltage 24, to sai ya ce to bari in ma hikima, zan ɗauki milliamp 12 ɗin in raba guda biyu, sai ya zama na samu milliamp nawa? Milliamp 1100 kai. Za a raba shi kashi biyu, sai ya zama milliamp nawa? 550. Sai ya ɗauki 550 guda biyu, shi zai baka nawa? 1100. Sai ya raba biyu, ya ɗauki 550 ɗin ya zama da shi voltage, sai ya ƙara voltage ɗin ya zama 24. Amma amp ɗin fa ya zama 550. Shikenan, sai ka yi cajin kekenka voltage ɗin 24, amma milliamp ɗin ya ragu. Da ce wayannan guda biyu ka haɗa in series, misali za su yi ma full ɗin kekenka a cikin awa 4. Guda biyu ka haɗa in series, keken zai yi full a cikin awa 4. Amma tun da ba da guda biyu, ni na ce ni da ɗaya zan yi amfani, amma ina so in zo in ƙara voltage ɗin, sai ce to dole sai ka rage amp ɗin. Ka yadda cajin da zai ma ɗin sai ya yi awa 8 zai yi full. Idan su biyu ne, voltage nasu su biyu aka haɗa da current, awa 4. Amma tun da ka zama da shi, shi ɗayan ne za ka ɗauki voltage a jikinsa, ka ɗauki amp, zai ce dole zan rage amp ɗin, sai in zamar ma da shi voltage, sai ya zama zan yi cajin keken nan a cikin awa 8. Ka yadda? In ka san kayan wuta sai ka yadda. Yanzu haka zan iya yin cajin wannan keke mai batir mai voltage 24 ko 36 har ma 48, duk zan iya cajin sa. Amma fa in sani zan rage amp ɗin. Ya za a yi? Za a yi amfani da me? Boost converter. Boost converter. Yanzu zan ɗauko boost converter na wannan, sai in zo in sa. Za ku ga inda aka rubuta input, V in, V in. Sai in ɗauko wayan solar ɗin, negative da positive, in sa a nan. Sai ku ga ya kunna mun wuta a nan. Sai a ce to bari in seta wancan nawa nake so. Sai in ce to yanzu nawa ya shiga input? 12. Ga potentiometer a nan, zan murɗa, sai in sa in ce to ina so ya je voltage 24, yana nuna min a nan. Ina murɗa 18, 19, 20, da 1, da 2, da 3, da 4. In na samu 24 sai in bari, sai in zo in jona keke na voltage 24. Voltage 12 na ɗaga ya zama 24, amma current ɗin 1100 ya rage, ya zama da shi 510. 510 ne ya ɗauka ya juya shi a cikin transistor nan da wayan nan inductor nan da capacitor suka juya suka zama da shi voltage, sai in yi caji da keke na. Wannan ma boost converter ne. Zan ɗauko voltage 12 ko voltage 10, sai in sa masa, gashi nan V in, sai in sa ta nan. Idan na sa nan wajen, sai ya ce to voltage nawa kake so? Yanzu ni zan yi in ce voltage 30 nake so, 40 nake so. Zai ce to wannan ko 10 ka sa mun ko 12, amma zan baka 40. To 40 ɗin nan ba zan baka kyauta ba. Ka yadda ni kuma zan ɗauki current naka ɗin in amfana da shi, in rage, in danne, sai in ƙara ma voltage. Ka yadda? Eh. To ɗauki screwdriver ka murɗa. Bature ya faɗa ma duka manual. Sai in murɗa, ina murɗawa, ina murɗa, in ya je voltage 30. To wannan ba screen, baya nunawa, ba seven segment ɗin nan a jikinsa. Ya zan yi? Sai in ɗauko a mita in sa a nan, ina kallon jikin mita, ina murɗa, ina kallon mita. In ya je voltage 30 ko 35 ko 40, abin da nake so, sai in bari. Sai in ɗauko batir abin nan keke na, sai in jona, sai mun caji. Amma ka sani, tun da fari ya faɗa ma, idan kana so in baka voltage in ƙara maka, to dole ni kuma zan amfana da wannan naka. Kamar yadda zan ce idan kana so in faɗa ma karatu ka samu ilimi, dole ni kuma za ka ban kuɗi in ci abinci, in biya buƙata na, sai in saya. In ba za ka ban kuɗi in ci abinci, in sayi kayan karatu ba, ni ma zan je in nemi kuɗi. Yanzu kai kana da kuɗi, kana sana'a, kana da miliyan 2, 3, kana ta wannan, ko kuma a ce iyayenku shi zai je kasuwa ya nemi kuɗi ya yi kaza, ni kuma sai ce in zo in faɗa ma karatu, in koya ma solar, in koya ma kwamfuta, ka koyi electronic, ka koyi Larabci, ka koyi Turanci. Zan ce eh, zan baka, amma fa ni ma sai ka bani wani abu da zan yi amfani da shi. To Shine kamar current. Wannan ya ce zai baka voltage 24, voltage 24, amma kai me za ka ban? To bari in rage current ɗin jikina in baka. Babanka zai ce ni tun da ina zuwa ina neman kuɗi, bari ni ma in rage wani abu a cikin kuɗin da nake nema in baka. Kai kuma sai ka basu abin da yake wajen ka, ba ni gishiri in baka manda. Duk lokacin da kake so ka yi wannan, in ya ɗauki wutan nan current ɗin zai rage kafin ya ƙara, shi kuma ya baka abin da kake so a nan. Idan janareto ka kunna, kana so ya kunna ma wuta a gidanka mai haske, gulob da yawa, zai ce to sai ka ƙara mun mai. Sai ka zo ka ɗauki screwdriver ka samu menene jikin carburetor, sai ka murɗa, ka murɗa, sai fara ihu, yana kurɓan man ka ɗin da wuri, zai dinga jan man ka ɗin da wuri, amma kuma zai ƙara ma wutan. In ka ce wutan nan ya yi yawa, kana shan mai da yawa, in ka ɗauko screwdriver ka sa, ka murɗa, ka ce slow ya ragu, zai ce to tun da ka rage wutan da nake bayarwa, ni ma bari in rage shan manka, ba zai sha manka ba. In ka ce to zan ƙara wutan nan fa, ina son ƙara gulob ɗaya, zan kunna TV, zai ce ni ma sai ka ƙara mun mai. Sai ka ga yana shan mai ɗin tuni, mai zai ƙare, amma zai ma aiki. Idan mota ne, misali ƙaramin mota, zai sha galan 1, zai je nan da wani waje mai nisa kilomita 20, 30, 40. In mota babba ne, sai ya sha galan 10 kafin ya tafi, saboda zai ɗauki kaya mai nauyi, zai yi kaza, zai yi kaza. Duk lokacin da kace kana so a baka abu kaza, kai ma sai ka ba da wani abu. Allah zai baka aljanna, sai ya ce to a nan duniya ka ba sa lokacinka, kar ka yi zalunci, ka bi umarninsa, kar ka yi sata, ka yi sallah, ka yi azumi, zan baka aljanna. Ba ka isa ka zo ka yi abin da ka ga dama a nan, ka je can kuma ka ce a baka aljanna, ba zai yi ba. Duk wanda yake son wani abu, dole a rayuwa sai ya sadaukar da wani abu. Ta ina muka samu wannan ilimin yanzu muke koya ma? Sai da muka haƙura da samun kuɗi, muka haƙura da hawa mota, muka haƙura da sayan gidan da ƴan uwanmu suke siya, muka haƙura duk wannan, sai muka zo muka yi. Wani za ka ga yana da gidan miliyon 10, sa'anmu ne, yana da gidan miliyon 20, yana da motar miliyon 5, yana da kaza. Mu kuma ba ko 5,000 ba mu da shi, amma kuma in ya zo wayannan abubuwan da kai ka iya ma shi bai iya ba. Wannan abin da za ka karanta a jikin allon nan, in ka zo ka kira shi, za ka kalle shi, Allah sarki, haka yadda aka haife sa haka yake, bai sai karanta wannan ba. Kaga shi ya je ya ɗauki hanyar kuɗi, ya yi kaza, dole kuma ya haƙura da wani abu. Ni kuma sai na ce menene ya fi daɗi? Ba kuɗin ba ne ni ya fi burge ni. Me nake so? Na ce ilimi. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira. Sai na ce ni khairan kasira nake so, sai na bar kuɗin, sai na zo na ɗauki wancan. Shi kuma menene na nan gidan duniya yake so? Na yaudara, wanda ba komai ba ne. Walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anal azim. Fala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi, Allah ya ce, azwajan minhum. Abin duniya ne shirme, lokaci kaɗan, yau kana faɗuwa kana mutuwa, abin ya zama babu. In ka je kabari a tambaye ka. Amma wannan fa, ko shekara miliyon ne abin da ka koya wani, in ya je wani abu da shi nan da shekara 1000, in kana aiki da shi sai na samu lada. In ka je ka zama lecturer, ka je ka koya wani, sai na samu lada. In ka zama wani abu, idan kai ba ɗan haram ba ne, duk lokacin da hanyar nan ka je ka samu kuɗi ba, wata ran sai ka tuna ka ce wane ne ya koya min, ko malam wane ne. A haka wani zai zo yi wa malaminsa wani kyauta, zai buɗa masa wani hanya, zai yi kaza. Me yasa? Saboda shi ya koya masa. Shi yasa duk duniya ba mutum mai daraja kamar malamin Islamiyya, kamar kuma a wajen boko ba mai daraja kamar malamin firamare, saboda duk abin da mutum ya yi a duniya su suka yi. Buhari ma.
في البيت أو تحته.
قبل أوان آن
سوف نضيف
وعناصره بدوائه. هذا عصر المعلومات.
معلومات في الكمبيوتر.
في معهد للشبكة.
كي تتكشف كي
إن لم تعلم أنت
شيئا أبدا لا تتعلم.
في الحاسوب سوف
كتب الدين أو دنيا.
هيا نقرأ، هيا نكتب.
في الكمبيوتر
عبر الشاشة سوف نشاهد.
كل العالم سوف نراه.
بغرائبه وعجائبه.
عبر الشبكة إنترنت.
هذا جيل المعلومات.
أدبا أدبا للكمبيوتر.
أنت تقيم في الميدان.
فتوى العالم سوف تشاهد.
في السعودية أو في مصر.
أو تنسانا أو
على قناة اليوتيوب.
فيديوهات رائعة جدا.
لنا قناة قد أنشأنا.
على قناة
في معهد للشبكات.
كي تتقدم، كي تتعلم.
إن لم تعلم عن كمبيوتر
شيئا أبدا لا تتعلم.
في الحاسوب سوف تلاحظ.
كتب الدين أو دنياك.
هيا نقرأ، هيا نقرأ.
في الكمبيوتر علما جما.
عبر الشاشة سوف نشاهد.
كل العالم سوف نراه.
بغرائبه وعجائبه.
عبر الشبكة إنترنت.
هذا جيل المعلومات.
عجبا عجبا للكمبيوتر.
أنت تقيم في الميدان.
فتوى العالم سوف تشاهد.
في السعودية أو في مصر.
شارك كان أو
على قناة اليوتيوب.
فيديوهات رائعة.
لنا قناة قد أنشأنا.
على قناة اليوتيوب.
سمينا شبكة كمبيوتر.
شارك فيها كي تزداد.
شكرا شكرا يا بابا.
من علمنا علم الكمبيوتر.
والحاسوب في مدرستنا.
للقرآن والكمبيوتر.
نحن الآن قد علمنا.
لوحة لولا قد ركب.
والإنبات كيف تركب.
في البيت أو تحت.
قبل أوان العام القادم.
سوف نضيف إلى
وعناصره بدوائه.
Electricity.
هذا عصر المعلومات. إن لم تعلم عن كمبيوتر في معهد للشبكات.
شيئا كي تتقدم، كي
إن لم تعلم عن
شيئا أبدا لا تتعلم.
في الحاسوب سوف
كتب الدين أو دنيا.
هيا نقرأ، هيا نقرأ.
في الكمبيوتر علما جما. عبر الشبكة كل العالم سوف نراه.
سوف نشاهد. بغرائبه وعجائبه.
عبر الشبكة إنترنت.
هذا جيل المعلومات.
عجبا عجبا للكمبيوتر.
أنت تقيم في الميدان.
فتوى العالم سوف تشاهد.
في السعودية أو في مصر.
كان
على قناة اليوتيوب سمينا شبكة كمبيوتر.
شارك
لنا قناة قد أنشأنا.
على قناة اليوتيوب.
سمينا شبكة كمبيوتر.
شارك فيها كي تزداد.
شكرا شكرا يا بابا.
من علمنا
والحاسوب في مدرستنا.
للقرآن
والكمبيوتر.
في البيت أو لوحة لولا قد ركب.
قبل أوان والإنبات كيف تركب.
في البيت أو تحت.
قبل أوان العام القادم.
سوف نضيف إلى
وعناصره بدوائه.
Electricity.
هذا عصر المعلومات.
معلومات في الكمبيوتر.
في معهد للشبكات.
كي تتقدم، كي تتعلم.
إن لم تعلم عن كمبيوتر
شيئا أبدا لا تتعلم.
في الحاسوب سوف تلاحظ.
كتب الدين أو دنياك.
هيا نقرأ، هيا نقرأ.
في الكمبيوتر علما جما.
عبر الشاشة.